Bismillahir Rahmanir Rahim. Abin cikin kwai kashi na uku. Rashida, gaskiya irin wannan zaman da muke yi a tsakaninmu da Sinadiya bai kamata ba, ko da a ce ma bamu san juna ba, ai ya kamata ko gaisawa ta ringa haɗa mu ko? Kairat kenan, ni ina mamakin hali irin naki wallahi. Waɗannan mutanen fa babu abin da suka sani illa su zage ki su aibunta ki. To me ya amfanin zuwa wajen su? Ranki ne kawai zai ta ɓaci a banza wallahi, amma ni ba zan hana ki zuwa wajen ƴan uwanki ba, amma ni dai ba zan je ba. Idan kin ga ke zaki je ga ki ga sunan, amma ni dai lala lala ina da abun yi ni dai. Tana faɗar hakan ta shigewar ta ban ɗaki da ke cikin ɗakin ƙanwar tata. Wata ƙawarmu mai suna Hasiya tana zaune tana karatun wani littafi, ta juyo tana kallo na tace, gaskiya ne abin da Rashida ta faɗa miki. Duk da ni ba ƴar uwarku bace ba, amma zan faɗa miki gaskiya, ki fita daga harkar Sinadiya da su Iman, saboda wallahi yanzu kaf ƴan makarantar nan babu wanda bai san group ɗinsu ba. Yanzu haka suna da wani group mai zaman kansa a makarantar nan na ƴan lesbian ne, don haka ki kiyaye. Wannan duk Sinadiya babanku waɗannan duk da Sinadiya babanku ɗaya, amma idan zan baki shawara, idan har kun koma gida ki sanarwa da mahaifinku duk abin da yake faruwa, idan da hali ma a yi musu aure kawai shine zai kawo ƙarshen komai. Ta faɗi hakan tana kallo na. Tabbas wannan abin da Hasiya ta faɗa ya girgiza tunanina sosai. An daɗe ana faɗa min abin da Sinadiya suke yi a makaranta, amma sam ban taɓa fuskanta ba, kuma an ce ba sa karatu yanzu. Dama tunda muka shiga makarantar suka haɗu da ƙawaye suka hure musu kunne, shikenan suka ƙara tsanata da hantarata. Duk da ni dai a kullum gaskiya nake gaya musu. Jikina a sanyaye na tashi na cire kayana na faɗa ban ɗaki bayan Rashida ta fito, ko a wajen wankan ma tunani kawai nake yi na yadda zan bullo wa al'amarin Sinadiya, dan idan wani ya ji wannan maganar a gidanmu to tabbas za su shiga tsaka mai wuya ne. Dan hatta kashi ma sai ya fi su muhimmanci a gidanmu. Bacci ma da ƙyar ya ɗauke ni saboda tunani, ni mutum ce mai saka abu a rai, musamman wannan abin da ya kasa gogewa a zuciyata. Duk tsawon rayuwata ban taɓa saka wani abu a raina irin Yaya Bilal ba, sai kuma wannan maganar ta Sinadiya. Da sassafe muka tashi muna shirin tafiya assembly dan yau Litinin. Uniform ɗin mu kalar baki da fari, wato black and white, riga da hijab duk fari, wando baki, kalar kayan likitoci. Mun yi kyau sosai a cikin kayan mu. Muka jero mu uku, ni, Rashida da Hasiya, dan daman mu uku ne a cikin ɗakin. Har ƙofar hostel ɗin Sinadiya suka biyo muka biyo, abun mamaki. Ta ƙofar hostel ɗin Sinadiya muka biyo, abun mamaki har yanzu ba su fito assembly ɗin ba. Na kalli Rashida cikin dakiya da nuna kulawa na ce, Rashida, dan Allah mu shiga wajen Sinadiya mana mu dubo su. Kallon tsaf ta yi min sannan ta ce, Kairat, kina da matsala wallahi, yanzu ko jiya ma sai da muka yi maganar nan. Bana so ki jefa kanki a cikin matsala garin gyara kuma ki ballo wa kanki matsala, dan kin san group ɗin su ɗaya da big girl, kuma kin san dama tana harin ki a cikin makarantar nan dan ki zama lalatacciya irin su. To kin ga idan kina zuwa wajen su komai zai iya faruwa da ke. Ta faɗa hakan tana kallo na sosai, fuskar ta alamun jin tausayi na. Hasiya ta ɗaga kafaɗa ta ce, Kairat, ba ma san abin da zai taɓa rayuwarki, ki yi haƙuri dan Allah ki taho mu tafi. Ki dinga taya su kawai da addu'a, kuma ki yi amfani da shawarar da na baki jiya, ko da kuwa kun koma gida kada ki manta da wannan shawarar da na baki. Gyaɗa kaina na yi kawai na bi su dan hankali na ni ma bai kwanta da zuwan nawa ba. Abin mamaki sai da aka kusa gama assembly sannan suka shigo. Suna wani bubbudawa, duk idanuwansu sun kumbura alamar ba su yi bacci ba. Rashida ta ce, Allah dai ya shirya, wallahi sun kwana suna lalacewar su, ai dole ido ya kumbura. Iyayenmu na can suna tattalin rayuwar mu da bamu tarbiyya, amma su suna nan suna rashin kamun kai, suna nan suna lalacewa abin su. Ni ma ganin nasu da na yi sai daga bana ya faɗi saboda ganin su a cikin wannan halin, don ko ba a gaya maka ba ka san abin da ya faru. Na ji wata kwalla mai zafin gaske ta zubo min, na saka hannaye na na share su. Rashida tana kallo na tace, iska tana wahalar da mai kayan kara. Rana duk babu daɗi har aka gama assembly ɗin muka shiga aji, muna fitowa muka koma hostel ɗinmu muka fara girki. Yar karamar wayar Rashida ta fara ƙara. Ta ɗaga tana cewa, waye? Shiru aka yi kafin daga bisani ta ji an ce Abdullahi ne. Dan jakar ubanki. Tsalle Rashida ta yi ta ce, Hajiya kaka, dama kina duniya? Da sauri na amsha wayar har da yar kwallata, kafin in yi magana ta ce, Abbawa abin cikin kwai. In dai ka ji kaka ta faɗi wannan sunan to tabbas da ni take. Rashida ta ce, to ai tun kafin ma an bata ta amshe ita mai kaka. Ina jin kaka na cewa, to ke kuma da ba kakarki bace ba sai ki siyo a kasuwa aiko. Rike kai Rashida ta yi, Hasiya tana taɓaɓɓaka dariya don ita dai Allah ya saka mata san tsohuwar a ranta. Abin cikin kwai? Ni dai ina ganin baƙin ciki a gidan nan wallahi. Idan suka ishe ni wallahi tattara kayana zan yi in koma Yuman wajen ɗan uwana, wajen ɗan uwan mahaifina, ko kuma in je in tafi Bauchi. Tana faɗar hakan ta tuntsire da kuka. Haba ai Rashida har da tsalle tana cewa, Hajiya kaka ya sun kin kusa margayawa, ki yadda kawai, amma in bar da tsufa ba a yi wa mutum komai ba sai ya tattara kayansa ya bar gida. Kaka na jiyo tana cewa, shegiya jinin Fulani muguwa kawai, to babu inda zan je sai in ga ta dariya. Dama uwarki ce ta bata mini ran wai akan Sadiq dan wajen Awali ya ce yana son da sai ba shike na tsohuwar yar bokan nan uwarku.
Rukayya ta kafa ta tsare, wa ita ba ta son auren dangi. Yanzu dan Allah idan banda bakin hali, ita da ubanku ba auren dangi ba ne ba? Hakuri na fara bawa Hajiya Kaka, ta ce ai wallahi da cewa na yi tafiya ta zan yi, tunda ita dai bata san kara ba. Rashida da take jin mu tana kallo na, alamun dai tana jin bakin zagin da kaka take yi wa mahaifiyarta. Rashida take jin mu tana kallo na, alamu dai bata ji daɗin zagin da Hajiya Kaka take yi wa mahaifiyarta ba. Ni ma da ba uwata aka zaga ba, tabbas ban ji daɗi ba. In banda abin kaka, ai Nusaibar nan dai yarta ce ko, amma kuma ta ce bata so saboda Nusaiba yarinya ce, har yanzu bata rufe shekara 15 ba, a SS1 take. Kuma mu muna da shekara 17 a duniya yanzu, kuma muna SS3, muna shekarar mu ta ƙarshe. Nan dai Hajiya Kaka ta gama faɗanta, daga baya ta kashe wayar. Muna gama wayar na kalli Rashida na ce, kai kaka akwai ta da fi'ili wallahi, kamar dole sai ta haɗa ma auren dangi. Haka fa ke ma da yaya Muhammad ta dage sai ya aure ki. Dan Allah yanzu me ya amfanin wannan auren? Karat kenan, ita fa wannan tsohuwar haka take. Ni wallahi har Allah Allah nake yi. Har Allah Allah na dinga yi mu taho saboda yadda tsohuwar nan ta saka ni a gaba. Wai sai na auri yaya Muhammad. Kuma ni wallahi na fi son har in yi jami'a kafin in aure ma. Dafa kafaɗar ta na yi, sannan nace ki yi haƙuri dan Allah Rashida, akan wannan magana ki ci gaba da addu'a. Kin ga dai yadda kaka ta dage yayi Muhammad zaki aura, shi ma kuma ya dage ke yake so. To kin ga addu'a ita ce mafita. Dan kin ga duk su baba da abin da kaka ta faɗa musu suke amfani, dan haka kawai sai dai ki yi haƙuri ki yi addu'a. Kairat kenan, ni fa wallahi bana son shi, wallahi kin sani, ke kanki kin sani idan yayi Muhammad yana da kyau, yana da kuɗi, amma ni wallahi matsalar mahaifiyarsa ita ce kawai za ta takura mini ko da bayan an yi auren ne. Tabbas matar Baba Alhaji Baba Tijjani tana da babbar matsala sosai, don koyaya Suleiman babban ɗanta da ya auri 'yar gidan Baba Bashir haka ta takura mata, zagin yau daban na gobe daban, dan ma kaka tana taka mata birki da abin sai ya fi ɓaci sosai. To kin gani Kairat, to a hakan zan auri yaya Muhammad? Daman duk ƴaƴanta ta fi son shi, sai kawai a ce shi zan aura, in auri masifa. Allah ni fa ba zan aure shi ba, gaskiyar magana kenan. Tana faɗar hakan ta tashi ta bar wajen ma gaba ɗaya. Na bi ta da kallo, ita santa ma ake yi, ina ga kuma ina gani kuma da ba san nawa ake ba, shishigi ne kawai yake damuna. Yadda yaya Bilal ya tsane ni kamar mutuwarsa, ni kuma na nace sai shi. Tabbas idan ban auri yaya Bilal ba, to wallahi ni na san ko wani na aura to gangar jiki na ya aura, dan ba zan taba san shi ba. Zuciyata da komai nawa yana ga yaya Bilal. Inda ma zai so ni ko da bai kai yadda nake son shi ba, da ranar har azumi sai na yi saboda jin daɗin hakan. Mun fara exam na second time wacce za mu tafi hutu, sannan mu dawo zana jarrabawa WAEC da NECO. Muna ta karatu sosai, ba mu da lokacin kanmu sam sai na karatu. Muna dawowa daga class za mu yi bitar haddan mu. A yanzu muna izo 55, Bakara ce kawai ba mu yi ba, ita ma kuma muna mun iya ta. Ranar malaman mu bata da lafiya, mai koya mana karatun Alkur'ani, da asuba aka turo wai in zo zan ƙara wa wasu hadda. Abin mamaki, ko da na zo sai na ga yan ajin su Nadiya ne. Gabana yana ta faɗuwa, na zauna har na ɗauko Alkur'ani, sai na ji Nadiya na cewa, wai a rasa wacce za ta ƙara mata karatu, wacce za ta ƙara mana karatu sai wannan tuban muzurin. Har yanzu fa wasu daga cikin dangin uwarta ba musulmai ba ne ba. A dangin su uwarsu ce kawai ta fara musulunta, sai manyan arna kakanninta su ma suka musulunta. Kakanta fa babban fasto ne, sai aka ce wai kuma ita za ta koya mana karatu. Wasu zafafan hawaye ne suka fara zubo min ba tare da na yi tunanin tare su ba, saboda hawayen daman nake son yi. Dariya sosai suke min. Big girl oganiyar cikin su tace, au shine kullum ake wani yawo da katon hijabi na munafurci? To yau dai sai mun buɗe hijabin nan mun ga abin da ake ta ɓoye mana. Ban san ta zo kaina ba ta tsaya ba. Daga kan da zan yi na ga big girl a kaina tana neman cire mini hijabin jikina. Da sauri na tashi na matsa lungu, idanuwa na yayi jawur. Ƙara matsowa ta yi tana cewa, au wai Khairat, ai yau ko Khairat baki da wajen guduwa a hostel ɗin nan, muradi na na shekaru kusan 5 yau sai na cika su a kanki. Tana faɗar hakan ta riƙe hannuwa na da na riƙe hijabin ta yi wa Nadiya fito. Da sauri suka taho suka rirriƙe ni, ni ko sai kuka nake yi ina ihu. Wani wawan mari bige ta yi min, sannan ta ce, duk ihunki da wani fuske fusken ki, yau wallahi sai na wulaƙanta ki a school ɗin nan. Dan dama haushin ki nake ji sosai na karɓe min saurayina da kika yi sakamil, don haka yau sai na raba ki da abin da kike tutiya da shi. So sai nake kuka ina roƙanta da ta yi haƙuri, amma sai na ga kamar zuga ta nake yi. Ita da su Iman duk sun yayyaga mini hijabi na. Yayi kace kace da shi, baki na duk ya fashe saboda tsabar shan bugun da suka yi min. Amma har yanzu ban daina kukan ba. Sun yi nasarar cire min hijabi na, na riƙe rigata, suka yi duk yawan su cire, amma duk suka kasa. Wani katon abu Nadiya ta ɗauko tana cewa, tunda kin ki bari Bari mu yi miki mai gaba ɗaya. Saukar abu na ji a kaina, nan da nan na fara ganin wani iri, duk sun koma min bibbiyu. Ana cikin haka wata security school ɗin ta zo wucewa, ta hango duk abin da yake faruwa. Da sauri ta kaɗa ƙararrawa, sai ga duk security sun bayyana, suka biyo ta cikin ajin don ganin abin da yake faruwa. Da sauri suka sake ni suna wani irin wuki-wuki da idanuwa alamun rashin gaskiya. Ai kuwa aka cafke su. A lokacin ni tuni na yi suman wahala dan ban san inda kaina yake ba. Duk sun yaga mini rigata. Da sauri ɗaya daga cikin su ta cire hijabin da ta saka min ta rufe min jikina, dan jikina duk a buɗe yake. Har hawaye sai da matar dai, dan ba ƙaramin tausayi na bata ba. Daman sun daɗe suna jin labarin yaran da kuma ta'asar da suke yi na lalata 'ya'yan mutane, amma aka ki ɗaukar mataki a kansu. Ana tunanin sharri ake yi musu. A ruɗe Rashida da Hasiya suka fito daga hostel ɗinmu. Daman duk sun damu da rashin dawowa ta da wuri, dan har sun koma dan har sun yi mana abincin karyawa amma ban dawo ba. A lokacin an fito da ni kamar matacciya zuwa ƙaramin asibitin da ke cikin makarantar tamu, su kuma su Nadiya aka wuce da su ɗakin hukumar makaranta. Ɗalibai kowa ya cirko carko, masu saurin kuka sai kuka suke yi. Rashida kuwa har bakin ƙofar da aka shiga da ni ta shiga tana kuka tana cewa, "Shikenan sun kashe Kairat, wallahi ni ma ba zan taɓa barin ku ba, ni ma sai na kashe ku." Haka take ta magana kamar wata taɓaɓɓiya. Hukumar makaranta suka kirawo abba mu a waya, daman duk shine ya saka mu a school din. Don haka hankalinsa a tashe ya tashi yayansa yake faɗa masa an yi masa kiran gaggawa daga makarantar Kairat. Shi ma hankalinsa a tashe suka fito. A hanya suka haɗu da Baba Tijjani da Baba Awolu su shida, suka shaida masa abin da yake faruwa. Su ma kasa tafiya aiki suka yi, suka ce za su bi su makarantar don su ma hankalinsu duk a tashe yake. Bilal ya fito daga shi sai wandon aikinsa na sojoji da yar falmaran, ita ma ta sojojin ce. Sun yi masa kyau kayan, kamar da shi aka yi su. Sarkarsa kenan a wajen iyayen nasa. Duk ya ji abin da yake faruwa, don haka kai tsaye ya bi su, ko aje kayansa bai yi ba. An yi min allurar bacci, wani baccin wahala ya ɗauke ni, duk inda na ji ciwo kuma an saka filasta an manne sa. Wanda Sinadiya suka yi ido huɗu da yaya Bilal, ai fitsari ne kawai ba su yi shi ba. Bayan haka ma daga can fitsarin azaba ya balle musu sai da suka yi shi. Belt ɗin jibga na jikinsa, ai kuwa ko da ya ci abin da ya faru, jijiyoyin kansa har wani tashi suke, idanuwansa sun yi jajir kamar gauta. Baba Tijjani kuka kawai ya fashe da shi jin 'ya'yansa har guda uku a cikin wannan mummunan rayuwar. Baba ma da yake mai dauriyar zuciya shine kawai bai yi kukan ba, amma fa hankalinsa yayi matuƙar tashi, 'ya'yansa har guda biyu a cikin wannan ƙazantacciyar rayuwar. Rarrashin su baba malaman makarantar kawai ke yi, don sun san wani maudu'i ne na daban. Babu wani mutum da zai so 'ya'yan da ya haifa na cikinsa su zama suna irin wannan halin na neman mata ba tare da ya shiga wani hali ba. Duk zuciyoyinsu duk babu daɗi. Bai san sanda ya cire bel ɗinsa ba ya hau jibgar su, zuciyarsa kamar za ta fito saboda zafi, wai yau ƙannensa ne a cikin wannan halin. Ai kuwa rufe idanuwansa yana jibgar su, malaman na ta bashi haƙuri amma ko ta kansu bai ba. Duk wanda kuma yi gangancin saka hannunsa wajen ceton su, to da shi za a haɗa. Har ita big girl ɗin da sauran mukarrabanta duk ya haɗe su ya jibga. Su baba kuwa suna gefe ba su da niyyar hana shi, sai da ya jibga dan kansa sannan ya bar su. A ranar muka koma gida dukkaninmu, ni dai jikina har yanzu bai daina ciwo ba. A lokacin da muka shigo cikin gidan na hango Hajiya Kaka ta fito ita da Hajiya Inna ƙawarta kuma aminiyarta, da alama ma unguwa za su je. Muna fitowa daga cikin motar kuwa kowa da guntun ciwo a jikinsa. Rashida ce kawai babu ciwo. Da sauri na ga Hajiya Kaka ta yi gefe tana salati kamar ta ga abin tsoro. Bata iya magana ba har muka karaso. Kowannen mu yana tangaɗi kamar zai faɗi. Hajiya Kaka ta ce, "Ikon Allah sai kallo. Wannan wani irin duka ne haka? Duk jikinku ya toye kamar an ƙona ku. Ni dai yau na ga abin da ya ishe ni." Ta ɗora hannuwan nata a ka tana kuka. Hajiya Inna ta ci gaba da cewa, "Hajiya, haba Hajiya, mu fasa tafiyar nan kawai. Yau dai gidan nan ba lafiya ba." Da sauri Hajiya Kaka ta ce, Yau ina kuwa lafiya? Jikoki na duk an farfasa musu jikunan su. Wallahi idan ma malamai ne suka yi musu dukan katti, to wallahi aikin su ya kare a Najeriya. Allah da ƙasar Yuman ne da tuni sai dai wasu da tuni sun sha harbi." Ita dai Hajiya Inna jan hannun aminiyar ta ta yi dan ta san halinta, yanzu sai ta tsaya ta yi ta sambatu kuma ba tare da ta tambayi ba'asi ba. Barantana ta dora wani laifi. Kai tsaye ɓangaren Hajiya Kaka muka yi dukkaninmu. Bayan mun zauna sai ta ga kamar an je hota, ta ce, "Wallahi Allah ba za mu yarda ba da fasawa jikoki na jiki ba. An gaya musu tsinto su muka yi ko kuwa? Ai wallahi a hirɗin su." Dukkansu sun koyar da kansu suka yi, musamman ma waɗanda suka san sun yi laifin, Sinadiya kenan. Duk bakunansu a kumbure, wasu kuma idanuwansu. "Ikon Allah, to ku kuma meye na wani sun koyar da kai kamar munafukai?" cewar Hajiya Kaka. Babu wanda ya amsa mata a cikin su. Yaya Bilal da ya gama harzuka, musamman kalaman da kaka take yi, ya ce, "Look Hajiya Kaka, ba abin da kike tunani ba ne ba. Waɗannan yaran ni da kaina ne musu wannan duka.
Da sauri Hajiya kakan ta juyo tana kallon Bilal kamar da yau ne ta fara ganin sa. Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Wallahi Allah ya isan su, mugu mai jinin Fulani, mai kirar Samudawa kawai. Wato abin ma mugunta ne ko? Ai gashi ka daki waɗannan, amma baka daki waccan yar jakar uban ba mai kira irin taka." Ta nuna shi da ita kuma ta murguɗa mata baki. Kaka ta harzuka ta ƙara magana. Baba ya dakatar da kaka da cewa, "Umma, waɗannan yaran sun zubar mana da mutuncin mu a gari. Waɗannan yaran da kike ganin su ƴan neman mata ne." Hajiya kaka ba ta fuskanci abin da baba ya faɗa ba, ta ce, "A'a Malik, to idan ba su yi abota da mata ba, to da ku za su yi?" Ganin kaka bata fahimci abin da suke nufi ba, yayi Bilal ya daka musu tsawa ya ce, "Ana magana da ku, ku faɗa mata abin da kuka yi, ko kuma yanzu in ƙara yi muku wata sabuwar tafkar." Ana cikin haka iyayensu mata suka shigo dukkaninsu saboda an gaya musu abin da ke faruwa. Suka zazzauna, kowace su ji take yi kamar ta haɗi zuciyarta ta mutu saboda an daki yarta. Kuma zuwan su yayi daidai da fara ba da labarin tun kai su makarantar har zuwa yanzu abin da suke yi. Sosai iyayen nasu suka fara salati, masu kuka na yi, masu zagin ƴaƴan nasu su ma na yi. Amma mama kishiyar mama da sauri cikin kuka ta ce, "Wallahi wannan ƙarya ake yi wa Sinadiya. Idan haka ne, me yasa su waɗancan munafukan ba a dake su ba, aka fake da dukan waɗannan, tunda su ne marasa galihu?" Wata uwar harara babana ya bita da shi, sannan ya ce, "Wallahi idan kika ƙara magana a wajen nan, to a bakin aurenki." Yana faɗin hakan ya juwawarsa kamar ba shi ne ya yi maganar ba. Sai abin ya kullar da mama, ta ci gaba da kukanta. Wai yanzu akan wannan shiɗaniyar yarinyar aka kumbura wa ‘yarta idanuwa har haka. Jacob kaka ta zauna kamar zaman yan bori ta ce, "Yau na shiga ɗaka ban fito ba. Me zan gani haka a cikin jikoki na aka samu waɗannan masu halin mutanen Annabi Luɗin? Ya Allah, idan mafarki nake yi, Allah ka sa in farka." Kaka, wannan maganar fa ta zama dole a yi meeting akan ta insha Allah kuwa. Yanzu kowa zai tashi ya je ya huta, gobe za a yi meeting insha Allah, cewar Baba Abdullahi, mahaifin yayi Bilal. Kaka ta ce, "Allah sarki, abin cikin kwai. So suka yi su lalata miki rayuwarki, amma Allah ya fi su. Allah kuma ba azzalumin bawansa ba ne. Ni duk da haka ma sai na kai ki asibiti in ji ko sun taba miki rayuwarki, masu rayuwar dabbobi kawai." Tana faɗar hakan ta ja hannuna muka shiga ƙuryar ɗakin ta. Kunya duk ta ishe ni, wai za ta saka hannu ta duba ni, ga su baba duk a wajen. Dukkaninsu suka tashi jikinsu duk a sanyaye. Hajiya Inna ta shigo ta kalle ni ta ce, "O sanni yar nan, Allah ya bi miki haƙinki, Allah kuma ya shiryar da su gaskiya. Dan wannan san ba halin mutanen kirki ba ne ba, wannan halin yan akuya ne." Carab kaka ta amshe tana kwalla ta ce, "Ni fa abin nan ya bani mamaki wallahi. Yo meye ma abin so a jikin mace da mace idan ba rashin mutunci ba? Ni fa anya ma ko waɗannan ƴaƴan ba su fara shaye-shaye ba? Na ga abin nasu ya zarce hankali. Su kama ƴar uwarsu su ciccije ta haka kamar ƴaƴan mayu. Allah ba dan jikoki na ba ne ba, wallahi da sai igiya ta yi saura, dan ba zan yarda ba. Idan ita waccan tsohuwar inyamurar uwar taki ta yi shiru, to ni wallahi ba zan yarda ba, dan ni ba sallamamiya bace ba irin ta." Hakuri Hajiya kaka ta fara bata tace, "Ki yi haƙuri, waɗannan yaran addu'a za mu yi ta musu, Allah ya shirye su. Kuma dama ina son in gaya miki, kada ki yadda ƴaƴanki su mayar da yaran nan makarantar, dan ƙara lalacewa za su yi, kuma sannan su fito da miji a yi musu aure, ko hankalin kowa ya huta." Sosai Hajiya kaka ta yi murna da shawarar ƙawarta ta Hajiya Inna. Suka ci gaba da tsara abubuwansu, ni kuma na fito waje don tafiya shashin mu. Kafata ta yi tsami sosai, jan kafar kawai nake yi. Kamshin turaren yayi Bilal na ji, na yi wani irin mugun sauri. Har cikin raina ban ankara ba na ji an bangaje ni an wuce. Na buɗe idanuwa na da ƙyar yayi Bilal ya wuce, ko kallon inda nake bai yi ba, balantana ma in saka rai zai yi min magana. Wasu zafafan hawaye ne suka fara kwaranyo min. Zan masa wani ƙoshin wahala. Tun ina yan karama ta nake dakon sanya ya Bilal har girma na, amma shi ko a jikinsa idan ya ganni ma yanda ka san ya ga kashi haka yake nunawa. Allah ya yi wa yaya Bilal halitta mai kyau da tsari. Kaf 'yan gidanmu babu wanda ya kai ko da kwatansa a komai, ga ilimi, addini, kyau, kuɗi, nasaba, duk ta haɗa, duk ya haɗa. Waɗannan abubuwan duk jikokin gidanmu farare ne yawancinsu, amma ni ba fara bace ba. Amma kuma ba za a kira ni da baƙa can ba. Ina da diri da ƙira mai kyau, kuma ina da kyau daidai gwargwado, ina da ilimi, tarbiyya, nasaba da sauransu. Ina cikin wannan tunanin na shiga shashin mu, kai tsaye na wuce ɗakin baccin mu. Daman kowa da ɗakin baccin sa, amma yau ina shiga na ga Nadiya a ɗakin bacci na, ta fito daga ita sai tawul. Ta fito daga ban ɗaki tana jan kafarta da ƙyar. Wata katuwar harara ta buga min sanin ta fita daga ɗakin. Ban kula ta ba, na shige ɗaki na na kwanta a hankali. Duk jikina yana yi min wani irin mugun ciwo, masu wasu zafafan hawaye suka zubo min tuno abin da ya faru da ni. Ina cikin wannan halin mama ta shigo ɗakin ta ce, "A'a Kairat, dama kina nan? Ina ta tunanin shiga ɗakin kaka, ashe kin shigo. Tashi mu je, yayanki Bilal ya kirawo dakta zai duba lafiyarki." Har zuciyata na ji wani irin sanyi mai daɗi, wai yaya Bilal ne ya kirawo likita? To ko dai shi ma ya fara sona ne, ban sani ba. Ina cikin wannan tunanin mama ta ƙara yi min magana, na tashi na fita. Yaya Bilal Na hango ya wani kame a kujera, yayi kyau a cikin jallabiyarsa yar asalin ƙasar Larabawa. Wata irin kunya ce ta baibaye ko ina na jikina. A hankali na isa wajen nasa na gaishe su, amma yayi Bilal ko kallo na bai yi ba. Na ji babu daɗi a raina, amma ban nuna hakan ko a fuskata ba. Allura ce za a yi min ta kashe zafin ciwo. Rauro da idanuwa na kamar zan yi kuka. Na ƙi in tsaya a yi min allurar. Wata uwar tsawa yayi Bilal ya yi min, jikina yana karkarwa na tsaya aka yi min ina kuka. Tsaki na ji ya ja, sannan ya yi ficewarsa tare da cewa da Dr. Mahir, "Ka same ni a waje." Da to ya amsa. Likitan ya kalle ni sosai ya ce, "Sanni kin ji?" Ban amsa masa ba, na ci gaba da matsar kwallata. Ya ajiye min magunguna da kuma allurar da ba a gama min ba. Mama tana yi masa godiya. Mama ta riko hannuwa na, a hankali muka fara tafiya, sai ga Hajiya kishiyar mama ta fito daga kicin. Ta ce, "Ai dai duk a gama. Wai ke uwarki ta koya miki munafurci ko? To duk ku yi a sannu, in dai munafurci ne na iya shi har na dame ku. Ba dai ƴaƴanmu kuka ɓata wa suna ba? Ku jira naki ɓatancin, dan kare ma ba zai shinshina ba. Shegiya yar inyamurai kawai." Tana faɗar hakan ta yi shigewarta ta bar mu a nan a tsaye, tunani ya cika zuciyoyinmu. Muka haɗa idanuwa da mama, bata ce komai ba, ta kai ni har ɗaki na, sannan ta bani magani ta tafi. Yar halak, yanzu nake tunanin ki. Dariya Rashida ta yi, sannan ta ce, "Allah sarki Kairat, ya jikin naki?" Dan murmushi ne wanda ya fi kuka ciwo nace, "Da sarki Rashida. Gaskiya Kairat, idan ba za ki yarda ba, idan da za ki yarda da kin koma ɓangaren mu, sai mu dinga kwana tare, dan ban yarda da zaman ki a ɗaki ke kaɗai ba. Ni fa waɗannan munafukan har yanzu ban yarda da su ba, dan wallahi za su iya aikin tumasancin su a gidan nan. Dan haka ni zan je in samu mama in faɗa mata komai." Farko hannuwan nata ne nace, "Kada ki je Rashida, kin san halin mama da gudun zuciya, ba za ta taɓa yadda ba, dan haka ki bar ta kawai, Allah zai kare ni daga sharrin su." Ta baki Rashida ta yi ta ce, "To ni dai yanzu me zan ce? Allah dai ya tsare ki daga sharrin nasu." Nan muka ci gaba da hirar mu. Washe gari da safe har ɗaki mama ta kawo min abin kari na, baki na ya kumbura sosai. Ta ce, "Kairat, kafin ki ci abincin nan sai na gasa miki bakin ki, dan ya kumbura sosai." Mama da kanta ta gasa min baki na. Muna cikin wannan halin na ji muryar Hajiya Kaka tana ta tijara a babban falo. Na kalli mama, ita ma ta kalle ni, sannan ta ce, "Kaka ce, ki fita ku gaisa." Ina shirin tashi sai ga ta ta shigo. Ta ce, "Wayyo Allah na, me zan gani Kairat? Kai, amma waɗannan yaran sun cika marasa mutunci. Shi yasa yanzu ina shigowa kowace munafukar ta taho wai za ta gaishe ni, ko kallon iskar ta ma ban yi ba. Nayi tahowa ta. Shegiya sadakar yalla kawai." Tana ta sababin ta, ban ce mata kala ba, amma mama ban ce mata kala ba, mama ma bata ce komai ba. Sai kuwa kaka ta ce, "Ai ke Kairat salamammiyar uwa kika samu, tunda duk abin da za a yi miki sai dai ta yi shiru ta yi zugudum kamar buhun lalle." Ta harari mama da sauri mama ta fita, dan zamanta a wajen ba alkhairi zai janyo ba, dan haka ta fita, dan tsawon shekarun da ta yi ta san halin kaka tsaf. Ke ba za ki zauna a wannan sallamammen ɗakunan naku ba, ɓangare na zaki koma, dan na ga akwai masu halin awaki a gidan nan. Dan haka ki tashi yanzu yanzu, ba sai an jima ba mu tafi, dan ba zan lamunci halin masu laliban mata ba ƴan uwansu. Kada Allah ya turo mala'ikansa su rushe mana gidan duka, tunda saban Allah ake aikatawa a cikin gidan. Kallon kaka ne tare da yin rauro da idanuwa na nace, "A'a, ni dai kaka babu inda zan je. Wannan shashin naki mutum ya je ki yi ta mai masifa, abu kaɗan ki zage ni." Kalala Hajiya Kaka ta yi tana kallon kare ta ce, "A lallai ai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. Ai halin Malik kika yi tsaf da taurin kai, to wallahi ba za ki yi to wallahi ko za ki yi kashin jini ya sun sai kin bi ni sallamammiya kawai." Tana faɗar hakan ta fito. A falon suka haɗu da Nadiya da Iman suna kallo a TV. Da sauri kaka ta murza idanuwanta ta ce, "Yo ikon Allah, Karatu, zo ki gane min waɗannan masu halin mutanen Annabi Luɗin sun yi rashe-rashe suna kallo, ko uban waye ya ba su damar zama suna kallo duk suka da suka yi wannan mummunan laifin?" Da sauri su Nadiya suka kalli kaka suka yi wani wuki-wuki da idanuwansu, don sun san kakarsu akwai tonon asiri. Suka haɗa bakin wajen cewa, "Hajiya Kaka, ina wuni?" Zaro idanuwa Hajiya Kaka ta yi, sannan ta ce, "Oni ina ganin rashin hankali a gidan nan. Ke Nadiya, don ubanki sadakar yalla ce ta raɗa min wannan sunan Hajiya, ke kuma Imani fulanin daji ce ta raɗa min ko kuwa?" Da sauri suka haɗa idanuwa don mamakin zagin da kaka ta yi musu. Ganin mamakin zagin da ta yi musu suke, ta ce, "To wannan kallon kuma fa da kuke yi mini munafukai, ni ma kwakule nin za ku yi kamar yadda kuke yi wa ƴar uwarku Kairat? To wallahi a hir ɗinku, dan ni na fi ƙarfin maitar ku. Kuma bari Malik ɗin ya dawo, duk sai an kori masu aikin gidan nan, ko kuma kun maye gurbin masu aikin, tunda rashin aikin yi ne yasa kuke kwakule 'ya'yan mutane." Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.